Suna yi. Wanda ya ce ba a yi ba cikinsu yake ba. Ƙarya ne, ba a yi. Sai a koya wa ƙarya baya kunya a kai. Ba a yi haka da kunya ana yin ta tun duniya, kuma an ce lahira babban kunya ke. To ba a yi. Allah madaukakin sarki ya tsare. Allah ya sauwa. Akwai abubuwa guda 1 zuwa 10 wanda za mu yi magana a taƙaice. Za mu faɗaɗa bayani da nuni zuwa ga dalilai da kaza kaza da sauransu sannan muka cimma babin aƙiƙa sukutun a cikin Izziya, muqaddimatul Izziya insha Allah. Can kaga za mu cimma babin, za mu cimma magana kai tsaye a kai da ta'arifin, definition na aƙiƙa ɗin. Nan ko tun da an zo an yi waɗin gashi gashi, ai maganar suna, ai maganar yankan dabba. Sannan mun yi magana cewa ba a taron suna, to kaga mutum zai so ya ji ba a taron suna? A'a. To ya ga miya zai yi. To kaga in an kauce dai, kaga shi ma mutum ba a yi da shi. To shi yasa za mu tsaya mu yadda za mu a taƙaice sai mu yi amfani da yau. Babin mu na 21 a Ihya Sunna ya kare. Amma dai ba za mu shiga na 22 ba yau, sai jibi insha Allah. Abu na farko cikin abubuwa guda 10 shine ana son lokacin da mace take da juna biyu, ta samu juna biyu, to ita mace ta kula da ayyukan da'a fiye da yadda take da wuri. Wannan abin yana tasiri kuma ga juna biyunta, abin da take ɗauke da shi. Ta nisanci saba ma Allah madaukakin sarki. Daga cikin malamai na ɗabi'a da sauransu su yi magana kan wannan. Mace duk yadda take da kirki da kula da addini, kula da sallah, gaskiya, amana, menene, to kuma lokacin da take da juna biyu, to ana son ta ƙara kula. Duk yadda mace take kau da kai, take kama kanta daga saba ma Allah da manzon shi, duk yadda take yi, to kuma in ta samu juna biyu, to ana son ta ƙara kame kanta daga wannan. Mun gane ne sosai? Haka ma halat da iyaye maza ke ba matansu suna ci, to lokacin da mace take da juna biyu shi ma ana son a kula da ba ta halat ta ci ta sha. A ƙara kulawa sama da yadda ake yi. Don me? Shi ma wannan halat da take ci da halat, abin nan halat da take ci ta sha, to yana zai yi tasiri shi ma ga yaron nata. Yadda yake tasiri ga mutum, yana cikin abin da ke ƙarfafa mutum wajen tsayuwa ga addini da biyan daidai zuciyar mutum ta kafu ta tsaya ƙyam game da harkar addini ko ta Allah, ba abin da dame ta bata rawa in ta yi ruwa rijiya, in ta yi wari masai. To haka nan wannan yake tasiri ga yaron nan da ke cikin ciki. Lokacin da mace take da juna biyu, abubuwan nan da take ci suna shiga su zama jini su yi ne, yana tsotsa daga gare ta da sauransu, shi ma haka nan abin zai tasiri gare shi. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ana buƙatar wannan. Na biyu shine lokacin da mace ta samu, ko mace lokacin abin nan naƙuda, lokacin haihuwa. To ana so wannan gefen abin da ya shafi malamai a gefen lafiya da kuma al'amura na yau da gobe, yadda yau da gobe aka fahimta. To ana son a samu mace wadda ta goge, ta san sha'ani al'amari na haihuwa. Ko zoma kenan, to ana son haka. Kaga su gefen lafiya asibiti suna da ɓangare na musamman. Ana karatu na musamman a kan akwai mata musamman da ke shi ne wanda suke asibiti, akwai kuma maza da ake samu. To ana son ya zamana wadda za ta kula da mai naƙuda, to tana da basira, tana da ilimi da fahimta da gwanewa da gogewa a kan sha'anin amsa jego. To ana son haka. Sai ya zamana ita mai juna biyu lokacin da naƙuda ta samu, to ga abin da za a, ga wadda za a haɗa ta da ita. Daga ko ya zamana a asibiti ne, ko ya zamana a ɗakin ta ne, ko ya zamana a gidan iyayenta ta koma haihuwa ke. Sai ya zamana wadda ta san wannan ita za a mace.
Ba laifin tana da buƙatar ita macen masu kama mata sauran mata, sai a haɗa su da ita, ita dai ita a jagora. Ita kan duk abin da ke so, abin nan duk abin da ake so, kuma take cewa a yau kaza, a kawo kaza, a yi. Ana son wannan shi ne abu da biyu. In wannan ya gagara, to sannan ne a samu namiji. In an rasa samun mace, to sannan namiji. Da namijin tun daga mijinta har ya zuwa sama, zuwa mahaifinta kaza da sauransu, ko wani wanta ko kaninta, miji ko cikin muharramanta kenan. Mun gane mai sosai. In wannan ya gagara, to sannan ne da ɗan namijin da yake ba mijinta ba ne kuma ba muharraminta ba ne. Kaga yanzu dole lalura ta samu. Don ba zai ba a ce tun da babu masu yin wannan sai wani wanda ba muharraminta ba, ka ce to kai ba matarka kaza kaza, ba zai kaga ba zai ba a yi salwantar da rayuwa saboda kaza. Lalura ce. Al-daruratu tubihul mahzurat. Ai lalurori suna halatta abubuwan da an hana aikata a shari'a. To wannan yana cikin abin da ake so. Ba zai yi ba a mace a bata tare da matan da ba su ma san makare abin da ake ba, harkar biki, abin nan harkar naƙuda, yadda kaza kaza, wannan ko da mata ne. Haka nan babu kuma ba daidai ba ne akwai mace da sauran matan da sun goge ga irin wannan harka ɗin, kuma a haɗa mace da namiji. Ma'ana a sa namiji ya zama shi ke kulawa da mace wadda ba mata ba, ba mata shi ba, ba muharramin shi ba. Daidai ba ne. Allah madaukin sarki ya tsare. Tunda kaga mata su ne santa su ake yi. Su ma mata mazan da ba nasu ba, muharraman su ba, ne santa su suke yi. To bale abin da za a kai ga ganin al'auran mace? Eh, ka gani? Allah ya tare. Bayan shi, abu na uku shine ana son yin albishir, yin bishara ga wanda an haifa, uban yaro. Da zarar matar shi ta haihu, ɗa na faɗowa ya yi kuka, to kaga lafiya lau kuma rayayye. To bayan abin da mai kula da wannan abin nan mai haihuwa take yi, aikin da za ta yi, to abin da ke biyo a baya shine albishir ga shi baban yaro. Sai a gaya mai a ce wance ta haihu, an samu namiji ko an samu mace. Wannan shine abu na uku. Ba wata wata, ba a shagaltuwa a yi ta aikin kaza. Ai wanda ke shagaltuwa da aiki tana can tana abin da take yi ga jariri, ta yi ga mace, tana yi ga jaririya da sauransu. To su ko wata daga nan ita ma in ta gwani, ita za ta ce ma wancan ta faɗa ma wani an haihu. Ita da kanta za ta ce a faɗa an haihu. In har gwanan naci ta goge ta gefen aikin yau da gobe, kuma tana da masaniya dangane da shari'a. Mun gane ne? Yawwa. Bayan shi, abu na huɗu shine shi mahaifin yaron da aka haifan ma ko wani wanda ya wakilta in baya nan. To sai maganar a kiran sallah da kuma abin nan a gefen kunnen dama da kuma iƙama a gefen kunnen. Wannan malamai suna da maganganu guda biyu. Wasu malamai suna cewa wannan bai inganta ba, a yi. Wasu na cewa ana yi. Wannan shi abin da ke biyowa ba. Ita unguwar zoma ta ƙara gyara yaro, komai ake so an cire mai, an yi mai, an yi wanka, an yi kaza. Uban yaro in ya zo an ka bashi abin da zai kenan, kunnen dama ya ma yaro kiran sallah, kunnen hagu iƙama. In ba shi ba ne wani ya wakilta baya ne, ko tafiya ko rashin lafiya ko wani uzuri ya taso na gaggawa zai tafi kada rayuwa ta salwanta ko dukiya. To wa ya wakilta? Wane ne an maki ne sai ya je ya ma abin da aka haifa? Mun gane abin sosai. To wannan ne wuce malamai suna da saɓani. Wasu malamai suna cewa a'a, ba za a yi wannan. Missa a ce hadisan su Saboda hadisan ne haka din ne. Asalin hadisin na yin kiran sallah din a dama da kuma yin iqama a hagu, to hadisi ne da ifi shi da karan kanshi. Suka ce amma yana da hadisan da suke ƙarfafa shi. In ka haɗa su, akwai hadisai guda biyu, ka haɗa su da wannan za su zama guda uku. Sai ya zamo hasanun li ghairi. Hadisin sai ya zama hadisi ne mai kyau amma tare da agazawar wasu shi. Mun gane ko? Haka ne, dukkanin su hadisai ne guda uku, amma dukkanin su akwai rauni gare su. Amma magana ba magana muka mun so karatun Izziya za mu shi da marwatan hadisin da sahabban da inda hadisin suke da komi, can za mu yi karatu na musamman tun da mu cimma babi akan kaza ɗin. To wannan ke. Ba shakka cewa a yi kiran sallah ɗaya ya kama haka ne, in an haɗa hadisan za a samu kyautatuwa gare su, kamar yadda Albani ya yi wannan a Irwa'ul Ghalil nashi, ya ce hadisin hasan saboda sauran hadisai da suke agaza mishi. To shi karan kai ne yana cikin wanda suka hassana shi, amma kuma da ya koma yana aiki a da'ifa, silsilatul ahadith da'ifa, a can kuma sake cewa kai hadisin da'ifi. Mun gane ko? Shi ma dai an samu ittirabi. Ana dai haka malaman hadisi suka tattauna cewa ga kaza ga kaza da sauransu. Amma dai kaga tun da hadisi yana da hanyoyi, yana wannan akwai hadisai wurin guda uku kuma da ifai, to kaga ka haɗa su, wannan sananne ne wajen malaman hadisi da ɗalibai. Don hadisi ya zama da ifi, ga wasu hanyoyinsu daban da nashi, su ma suna ba da sako irin nashi, su ma suna da rauni, amma duka rauninsu ba ƙwarai ba, da ifai ne, ba masu rauni ba ne jiddan ƙwarai, to suna taka suna agaza ma junan, sai su hadisi ya zama ana aiki da shi. Wannan shine abu na huɗu, kiran sallah dama da kuma iqama. Wasu na magana yi fiye da uku, a kai uku ko biyar ko bakwai. Kuma malaman da ke magana wannan. To kaga ai ko gudan da aka ce ana yi ma akwai yan kura a kai. Kaga ba magana a yi ba ne so uku ko a yi so biyar ko so bakwai. So guda ake yi. Wannan duka ba yustahabbu ne. Mutum bai yi kiran sallah bai yi iqama ba, laifi mutum ya yi. Yauwa. Abu na biyar shine ana son a yi wa yaro tahniki. At-tahnik. Ma'anar wannan shine a samu dabino, shi uban yaro ko wani wanda ya abin nan an madadin uban yaro. Sai mutum ya samu dabino ya tattauna ga baki ne. Bayan ya yi taushi sai mutum ya rinka ya lakato wannan dabinon da hannu ne, sai ya goga shi ya sa shi ga bakin jariri. Shashafe cikin bakin jariri, saboda wannan laulaun da yaro ke miyan baki ne, sai ya zama na wannan dabinon to shi zai fara shiga cikin shi. Kuma yaron da ake ma wannan yaro, in za a ma jariri wannan ko jaririya, son ake yi dabinon ya zama shi ne farkon abin da ya fara shiga cikin ciki. Ko ruwan mama ka fara bashi. Na haihuwar yaro yana nan kuka, an jaye mai duk wata yana wani menene ya zan tas, duk kukan da yake yi ne a ture. Ita mai abin gan ɗin nan yar biki aka ce ko? Ita ne sai ta jure, ita ma uwar yaro su jure a ba baban yaro tukun ya goga mai wannan abin gan dabino. Sannan daga baya sai a biyo da ruwan mama. Wannan yustahabbu shi ma malamai na da saɓani a kai. Wasu malamai suka ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba hadisin tahniki a da matsala, hadisin tahniki bai da matsala. Inda matsala take shi yanzu wani na yi banda manzon Allah, suka ce a ba a yi yanzu. Annabi shi ke yi. Don me? Suka ce shi ana neman albarka da yawo ne da komai na shi. Don shi ya yi ma wasu ɗiyan sahabbai da aka kawo mai. Wasu ma an kawo mai sai ya tambayi wanda aka kawo, akwai dabino tare da kai? In akwai sai ya amsa. In babu shi yana da tsaye. Wasu malamai suka ce to manzon Allah ne, saboda shi ana neman albarkar miyon shi. Ba dabinon dai ake nufi ba, yawun annabi ake nufi. Ya fara shiga cikin cikin yaro. Ce to yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ba wanda ake neman albarka da yawon baki shi, kuma wannan gaskiya ne. In ba ta ɓangaren sufaye ba, Wanda suka zurfafa ga da sufanci, wanda da miyo ɗin da majina da ruwan abulla da nami da nami da na wanki duk kurɓewa ake. A wannan kazanta ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ɗaya ya tabbata ana haka ga al'ummar shi, da miyo ne da hawayen shi da zufan shi da majinar shi da ruwan sauran ruwan abulan shi da menene, duk ana neman albarka da tufafin da ya sa sun ka taɓa jikin shi, duka ana neman albarka ta Allah madaukakin sarki da su. Amma ban da shi babu wanda ake haka da shi. Duk abin da kai ka sha kazanta, ka sha cuta, daga baya kwalara za ta kama. A ka sha dauɗa jikin shehi, ka tashi aiki. Sai gudana sai an da zawo. Sai shehi zai wawanke gaɓoɓi ne, ƙafafu da komi da hanci da ko'ina da baki da kwansa ido ka shanye. Ka ga dole abin da za dole ya kama. A rasa gane kai ta ciwon jiki na tashi hankali. Allah ya tsare. Wannan sai wasu malamai suka ce a'a, ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yi saboda shi karan kai ne da bino, shi ma yana da tashi albarka. Ana yin wannan, wannan ya fara shiga cikin cikin yaro tun da manzon Allah ya yi kuma annabi bai ce bai keɓance abin gare shi. Wannan malamai na da saɓani akan wannan na yin tahniki ko rashin yin tahniki, amma dai cewa annabi ya yi shi babu wani matsala akan wannan. Wannan shine abu na biyar da ake a tattauna da bino, sannan mutum ya kwaso shi bayan ya tattauna da hannu ne na dama da yatsa ne ko yatsu yatsa ne manuni, sai a sa duk a share a goge ma, ana ɗigo ana goge shi ga bakin jariri. Yana wannan kuka yana fitar ruwan mama, sai a goge mishi ga baki ne, to duk zai ta lagun lagun da miyonai sai su wuce. Abu na shidda shine sai yanka mai dabba suna. Yanka mai dabba suna rana sati. Ranar sati. To in wannan ya faru, haihuwar yaro an yi waɗannan abubuwan. Kamin ranar sati da za a yanka mai dabba suna, mun yi wannan bayani. Ana bayyanar da sunan yaro ga mutanen gida, amma ba a yaɗawa ga jama'a. Za a bayyana sunan yaro, za a sa mai suna kuma a bayyana shi ga mutanen gida. Ranar sati, ran da aka yanke mai dabba, to ranar ake bayyana sunan a yaɗa shi ga kowa. Kowa ya ji ga sunan yaro, ga sunan yarinya. To wannan na shiddan shine dabbar yanka ɗin wadda, ko mu ce yanka da ake yi ma yaro, wadda wannan dabba ɗin, yankan da ake ma dabba ita ake kira al'aqiqatu. Za mu ji wannan a Izziya insha Allah, kuma za mu ji a Risala insha Allah. Wannan dabbar da ake yankewa ranar sati ita ake kira al'aqiqa. Malamai sun yi maganganu guda biyu. Na farko, wasu malamai suka ce abin nan, ita abin nan shi gashin kai wanda ke ga kan yaro wanda ake askewa ranar sati ɗin. Kun gane ko? Ce to shi ne ake kira da al'aqiqatu. Gashin kai na jariri ko jaririya, mace ko namiji, kowa ranar sati ga haihuwa ƙwaryar moloto kuma ke. Ba a cewa mace ce ba a aski. Shi wannan shari'a ce. Kun yi wannan kun yi jahilci ga ɗayan. Kuma ko ba ku aske ba, gashin kai zai ƙirƙire da kai ne zai faɗi. Zai dudunkule kan yaro, zai koma zakazanta, na yarinya ma zai dudunkule duk ya lalace. Kuma yau da gobe zai ta ƙirya yana faɗi. Cuta ce, haka annabi ya faɗa, cuta ce, ƙazanta ce ake saukan ma jarirai. Ba maganar kin samu ɗiya mace ko ka samu ɗa mace gashin kai ake so ka a aski, haka nan shari'a ta ce. Shi in ba a yi ba a yi ne. Allah ya tsare. To wannan gashin da ake abin nan ake aske ma yaro, suka ce to shi ake kira al'aqiqa. Don haka dabbar suka ce an kira ta da wannan suna don ana yanke ta lokacin da ake ma yaro mai aski. Wasu malamai suka ce a ita dabbar da kanta, yankan da ake ma dabbar shi ake kira da al'aqiqatu. Mun je da abin yake. Don haka dai kalmar al'aqiqatu ba zanen suna ke nufi.
Babu shi zanen suna, babu shi. Kaka ne babu taron zanen suna, babu shi. Addini bai san da musulunci bai san da don haka duk littafin addini ba za ka samu wannan. Ko hadisi rubabbe babu na taron zanen suna. Hadisi ko na ƙarya, hadisi munkari na taron zanen suna, a tara shimfiɗu, a raba goro, a kira neman wani da malam wani, a karanta kaza, a yi kaza, a tufa, a shafa, a kaza, a waje. Ko hadisin ƙarya babu a kan shi. Allah ya tsare. Ba da wani abu sauƙi ne. Ka je duk kai cikin baki, ta yadda wani malamin ka ta yadda ya faɗa ma duk tahin da taron zanen suna yi. Ya faɗa ma daidai ta na kowace matsala ce. Ya faɗa ma dai hadisin kakkato ai kaza ta yi dai in musulunci ne ta yi wurin malaman musulunci ya faɗa ma. Limamin nan da kai muku, malamin nan da kai muku, malam babban ko ƙaramin, ya faɗa ma wani littafi na wanda taron zanen suna da kuka yi 7 na safe ko 8 ko 9 ko a masallaci ko kaga gida, ya faɗa ma dai nan. Ba wani abu da ne. Ya an faɗa ma mun yi ƙarya ka zo ka faɗa mana za mu raba kuma za mu riƙa. Za mu faɗi nan, za mu faɗa ma duniya mu ce an samu, za a ci gaba da yi, mu ma an haihu a to masallacin mu na a to a yi taron suna, a yi taron zanen suna. A babu shi. An yi magana ɗin da bayan nan. Ka san mutum jahili matsala gare shi. A takwali shi ma matsala gare shi. Ko wanda ya yi karatu ya gane, amma duniya an gaba ne, shi duk ya fi ga matsala shi. Shi duk da Iblis sa shi ya kai gaba, in malami ya zama mugu, to Iblis ma tura shi ya kai gaba sai ya bi baya ne. Sai ya buɗe mai hanya, ya buɗe ma shaidan hanya, sai shaidan ya bi ya wuce. Su wa'yan da matsala gare, jahili matsala gare. Takwali ya yi ta yi yana ta karatu bai gane, shi ma matsala gare, don aka juya al'amura ya. Ga abin da aka nuna shi ko inda ya kai da, ga inda aka yi inda ya kai da ba kullum. To shi mugun malami shi kakar suratu, malamin da ya yi karatu ya gane ya san gaskiya bai waɗin ta bale ya aiki da ita, shi ya ma fi Iblis matsala. Ya yi shaidan ma matsala shi. Allah ya tsare mu. To wannan kenan, in mun zo magana Izziya za mu ji duk yadda abubuwa suke insha Allah. Wannan shine abu na shidda. Wannan dabbar ta sunar ana yankawa ranar sati ga haihuwa. Kuma ranar sati ga haihuwa ba a lisahi da ranar da an ka haihu. Ba a lissafa ranar da an ka haihu cikin kwanaki ba. In an haihu yau, to ba yau a ɗaya ba, gobe ɗaya. Mun gane ba? To ka ko da za a zagayo daidai ranar da an ka haihu, za ka ga ita ce ranar da ake bi ranar yanka. Ranar mi? Ranar yanka. Shi suna ka ita batun ranar suna, shi suna turar da an ka haihu tun kamin a haihu ma sunan ɗanka na nan a hannunka, sunan da ya kana nan a hannunka. Radda an ka haihu ran nan cikin gida da mama ta da yanne ne da ƴan uwan ka sun ce ba mu wani, ba mu wanci. Kakka koma ana magana ka ce ranar suna, shi ka kawo wannan taro da aka yi. Ranar yanka, al'aqiqatu, duk inda ka ce fiqhu da ko'ina al'aqiqa. Yawmul aqiqa ake ce. Ba ka yi ce ranar suna. Bahaushe ne ke wannan magana. Saboda abin da an ka naɗa musu. Wasu jahilai da wasu takwallai da su miyagun malamai. Allah ya tsare mu. To idan ranar sati ta dawo, idan namiji an ka haifa mutum na da hali, raguna biyu ake yanke, raguna biyu. Indiya mace ce rago guda. An ce rago don shi ya fi, saboda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ambata a mashahuran hadisai guda biyu da ake magana dangane da dabbar aƙiƙa. Idan an kasa samun rago, to za a dawo ma tunkiya. In an kasa samu, za a dawo ma bunsuru. In an kasa samu, za a dawo ma akuya. Ba ana nufin waɗanda ba raguna ba ba su. Amma da ana batun raguna don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ya ambata a hadisi. Su ya ambata a hadisi. To don shi ne akwai hali ne da raguna ya. In babu, sai a dawo ƙasa. Tumakai in babu, sai a dawo ga awakai. Mun gane ko? Ana yi da abin da ba su sauran dabbobin ni'ima. Wannan wasu malamai suka ce eh ana yi. Wasu malamai suka ce a ga abin da annabi ya da shi kuma sai a mata a hadisi a tsaya. Wasu malamai sun ce ana amma dai wannan ba.
Magana ba ce shahararra, amma ba shakka akwai wani ce ana yi kaza da kaza da sauransu. Akwai magana fanɗararra, magana ce shazza, fanɗararren magana ce. To wannan ke mun yi irin wannan bayani cikin karatu. Ko ka fi kowa kuɗi duniya, ɗiya mace rago guda aka yanke mata. Rago guda ake yanke mata. Ɗa namiji rago biyu. Ba laifi in kana da jama'a da abokan arziki kuma kana da hali, ba darga ba, kuma ba sai ɗan farin ba, ba sai haihuwar farko ba. In ka samu ragon ga ɗiya mace ko raguna ga ɗa namiji, ba laifi ka samu wani abu ko shanu, ko in ma rago ka samu, ka samu shi sai a yanke daban. Don me? Al'umma da za ka ɗan abincin da za a yi, a sa ga miya ko a soya ko a ɗan masu wani nama. Saboda yanzu kana da hali kuma ka samu abin kaza, murna mai ɗakin ka ta ka lafiya. Amma dai ba a yankawa da sunan suna, a kawo raguna biyu, a kawo sa guda. Don me? A ce haihuwar farko ce, da ɗa mace, abin nan da ɗa namiji da ɗaya mace duka haka aka yi. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. Don haka mu lura da wa'innan abubuwa. Allah ya sani. Idan ranar satin ba a samu ba, ba laifi malamai suka ce to da an wuce ranar ta sati, gobe ba ka yanka, sai dai ka jira har sati ya dawo. Sati na biyu ma ana yanka, amma daga nan shi in ba a samu dama ba yau sati, ranar sati yanka, to ba a cewa gobe ko wani gobe ranar 8 ko 9 ko 10 ko 11 ba a yi. Sai kuma sati ya dawo, sati na biyu ga haihuwa, to sai ka yanka. Sannan ka samu kuɗi, ko sannan dabbar ta zo, ko sannan wanda ka aika ya dawo, ko sannan kaza, ko sannan aka samu sukuni, kaza kaza da sauransu. Mun gane ko? Kila wani uzuri ya taso babba wanda ya wuce nan, to kaga wani abu ne. Amma abinda mutane suke a ce wai mace na asibiti, don haka ba a yanka ma yaro dabba sai ta dawo, wannan kuskure. Yanka ma jariri dabba bai da alaƙa da bukin da kuke, buki al'ada ce. Yanka ma yaron da an haifa dabba, wannan ita kuma shari'a ce, tun daga Allah har zuwa manzo zuwa kai. Don haka yaro ranar sati, ba ka da lalura komai ka yanka ma yaro dabba ranar sati, ka yi. Mai uzuri aka ce to sati na biyu. Za ka kuskure ce an haihu yaro garau, amma mama shi ba ta da lafiya. Ya ce a ai an ɗage tun da biki ba a yi ranar sati, ko yanka ma ba a yanka sai ranar da za a buki, ran da ta dawo kuma ko yaushe nawa, to ran nan za a yi kuma a yanka a yi komai a yi kaza. Kaga yanzu al'amura sun lalace. Yanzu dabba yankan da ake wanda shi shari'a ta sani al'aqiqatu, yanzu an bid'antar da shi ko an al'adantar da shi, shi kenan an samu matsala. Ba magana samun lada ba ne, magana samun zunubi. Mu lura da waɗannan abubuwa. Buki shi al'ada. Can ba komai ku jira ku ce ba ku buki, shi kenan. Shi dai yaro dole ya yanka mai dabba ta kuma ya bayyana suna ne. Can al'ada ko taron ku ɗan uwa da buka suke, ku bari sai da ce dan asibiti ba ku tara ku dama ba wanda ya sa ku ka saka ba. To ba a jinkirta abin da a daidai, abin da shari'a ta ce a yi don al'ada, ba a yi wannan kuskure. Sai dai a jinkirtar da al'ada don a bi shari'a. Mun gane abin sosai? Allah ya dace da. To haka ne in mutum baya da hali, in yana da inda zai samu bashi wanda zai ci, kuma bashin da bai fi ƙarfi ne ba, yana iya biya zuwa lokaci kaza, ba laifi mutum ya ci bashin dabba suna. Ba laifi mutum ya ci bashin dabbar da za a yanka ma yaro ranar bayyana sunan shi. Ba laifi. Da sharaɗi ya zama da bashin nan bai fi ƙarfin ka, za ka iya biya. Amma bashin da kai ma da kanka ba san ranar biya ba, kawai ci za ka yi ta darga, ba daidai ba ne, domin yanka ma yaro dabba suna mustahabbi ne. Mustahabbi ne, bai ma kai daga suna. Ko ka yi kowa kuɗi duniya, ka yanka ma wanda an haifar maka dabba, to mustahabbi. Layya ita as-sunna, ita ta ma yi dabba suna matsayi. Shi ma ko ka yi kowa kuɗi duniya, sunna ce ka yi layya. In ka ƙi, ba ka da zunubi ko guda, ka yi hasarar lada. Ba wajibi ba ne yin haka abubuwan su. Yanzu mun kaga dabba suna an mai shi ta ba wai magana ma wajibi ba. Ya dawo rukuni daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Dabba suna Ta dawo ginshiki cikin ginshiƙan musulunci guda biyar, an sa dabbar suna ce. Ba ka yi laifa ba wanda damu. Yaro a gida shi ka ci da mama shi da baba ne shi ka ci da kowa. Ya yi ƙarfin miliya, amma saurayi na ɗaya sai dai sai wa baba ne da mama ta ko babu cin kawai. Yana da wayar kwata miliyan 250,000 bai da yawa. Don ba dini da mutum ko ba ruwan kowa a rene ne kamar ya tashi haihuwa ko a haihuwa mai ka gani baba ne kamar kira ne kamar ranar ce to ka yi tana da kuɗin kaza nawa annan. Saboda me? Yanzu kunyar jama'a ake wa gudu, kunyar duniya ba kunyar lahira. Mutane sun san mutane yan uwansu amma ba su san Allah. Mutane sun san al'adunsu na Hausa amma ba su san addini. Ga ji matsala. Uban da kai ne ko surukin da kai ne, uban ɗiyar ko kuma ɗaya taka kiran surukinta, to yaya abin gandan ba kaza kaza, kana da halin kaza a ce ya kaza, to in dai babu halin ya ranto ma kaza, ga su a kara na nawa zaka sai, to amma na dubu kaza ce a dai kara su zan na 1,000 babu a ce to ga 50,000 ka kara. Amma in ya ta zo ba shuru sai da ce a kai musu wancan kan sai layya bisa ba a kire ba nan a bashi layyar ta yi dabban layya ta yi dabbar su abin nan dabbar da ake yanka ma yaro matsayin shi. Amma me ya gaban mu san addini wanda sun ka san shi ma kunya suke su tsaye su yi aiki da shi. Ba wanda ya damu da abin kowa ba magana Allah ya karɓi kuma koma ce ba lahira ka don dole ma ka tafi dole ba shawara ka ba kamar sun zata zaka na ba ruwan kowa da makomashi. Kowa me yake ya birge mutane ya yi ta bakin mutane ka a yi da shi. Shi ɗaya ne a gaban al'umma, ba ruwan kowa. To mu lura da wayannan ba mu mai da kanmu, mu yi ƙoƙari mu dawo ga al'amuran shari'a waɗanda su ƙoƙarin mu abin da yake ƙarfin mu Allah ya sani bai kama mu. Duk waɗannan tsanance-tsanance na rayuwa da muke ciki kowa na ji ga jiki ne. Ba na ba ne kakkaji wajen shugaba wani na ko dan wani ko kaza ba shi ba ne, suna da tasu matsala. Babban matsalar shine an yadda Allah da addini ne da manzo ne da suna manzo ne gehe, kowa yadda rai ne ka so yake yi, duk shine sakamakon abin da ake. Ba na bai kuma waɗanda abubuwan ga daidai ba a yi ba kuma mutane da addini. Kowa me zai iya birge mutane, me zai a ce ya isa, me zai yi kowa ya so shi, ba maganar me zai yi Allah ya so shi ba, ko ya yarda da Allah ko ya gyara kiyama ko kuma shi ba shi ba ne. To duk su ne ɗaukar da shi ne shugabanni na da tasu matsala ba ce ba su suna mahukunta alƙalai jami'an tsaro suna da nasu matsaloli, wannan haka yake. Sannan mu kuma talakawan da ake mulki muna da tamu matsaloli. Uku kenan ko? To na huɗu babba shine fatali da Allah da addinin shi da manzo ne da sunan manzon shi. Wannan su ne manyan abubuwa da su ne duk abin da aka yi ba a zuwa kawai ko ina ba. Allah madaukin sarki ya tsare. Wannan haka abubuwan su. A wannan dabbar abin da an ka sa a yi shi ne a yanka. Ya za a yi da nama menene kaza a raba su kawo kaza su gwaggo kaza su wane kaza, wannan al'ada ce. Can ko kun san da kuke raba abubuwa kowace kabila da yadda take yi. In dai an yanka ma yaro an ƙare, amma dai daɗa abin da kawai shari'a ne ta tabbata, dabbar za a ci daga gare ta mutanen gidan da shi uba da uwar yaro da 'yan gida za su ci. Shi zai ci, zai ciyar kuma zai yi sadaka. Ana ci, ana yin sadaka, ana yin kyauta kamar da ake da dabbar mai layya. Me an na kaza sai uwanci kaza aka yi da mota ce kaza, shari'a ba ta da wannan al'adar mu ce ba illa ba ne. Al'adar in tun da shari'a ba ta hana ba, shikenan tsarin da ake bi, ai wanda ta haihu ana ba ta kaza, ai wanda aka kaza ana baya kaza, gidan kaza ana kai musu kaza, shikenan sai ka bi yadda al'adar kuke in ba za a ci zunawa ba. In za a samu matsala sai a bari, ba dole ba. Yawwa, abinda kawai shari'a ta ce a ci, a yi sadaka, a yi kyau, a ci a ciyar kenan shi ne. Ya za a yi wannan ya sanar da ko a al'adar ko wace kabila ko za ka ko a kabilar ma za ka family kaza, dangi mu zuri'ar gidan wane, ɗiyan wane, kakan wane, su ko ga yadda suke yi, shi kenan. Sai ka je ku harkar ku. Allah ya tsare. To wannan kenan. A lokacin da An ka abin nan lokacin da ake yanke dabba ɗin, lokacin da ake yanke ma abin da an ka haifa dabba shine lokacin da ake yankar dabbar layya. Bayan rana ta fito kuma ta ɗaga sama tsawon mashi, sannan ake yanke ma jariri dabbar shi. In an yanke kamin sannan, yanka bai yi ba. Yaro baka yanka mai. Kamar dabbar layya ce, inda duk ba ƙare sallar idi ba kai yanka, babu layya. To haka wanga shi ma yake, inda duk rana bata bullo ba ta kai mashi tashi sama kan yanke, bai yi ba. Ma'ana sai lokacin hantsi ake yanka. Mun gane ko? Allah ya samu dace. Bayan shi can mun ji cikin littafin da sunna ba a sallamar mai yin abin nan mai aiki gare ta ga dabba, ba a sallamar mai aiki cikin dabba ba, sai dai a bashi kyauta ko a bashi sadaka, amma za a biya shi jinga aiki ne da kuɗi ko wani abin kuɗi, amma ba dabba suna ba. Sannan ba mai yanka wani dabba suna sai shi wanda aka yi mahaifa, kamar layya ne, wanda zai layya shi ka yanke makai, wanda an gama shi ka yanke makai ne, shi ka yanka ma ɗanai dabba. Sai in wani uzuri ya samu sai ya wakilta wani. In ma bai samu wakilta ba, uzuri ya wuce da shi ko samun wakilta bai yi ba, shi kenan sai a nemi wanda ya dace. Baba ne na nan zaune, mama ce na nan zaune, kila kakannin yaro na nan suka ce a ce faɗa ma wani, wan abin nan, wan uban ko kanin uban, ko aka kira wani aboki ne ko wani kaza, in ma kakan ya yanka wani. Amma dai wanda an kai ma haihuwa shi ke yanka, shi ka yankewa da kai ne. Daji a yi mene da sauransu ya gagare, in ya yanke sai ya bama mai gyara da ya je ya taya. Shi ke wasu ma al'ada su ba a gashi. Yadda ake rabon layya, naman layya wasu ɗanye, wasu su ma ko an yanke haka da za a rarraba a yi mutane abin da ake ba su, wannan ya so daga yadda mutane suke da harkar su. Amma dai yanka shi ma wanda aka yi mashi kanka, ba a cewa wani ya haihu, ko ya haihu farko, babansu ka yanka ko kakansu ko liman wani ko malam wani, in ji wa ƙarya ce, babu wani. Al'ada ce ta ci karo da shari'a, to haramun ba a yi. Shi dai ka yanke fili. Allah maɗauki sarki ya tafi. A bayan yanka, to sai kuma aske gashin kai. Abu na nawa kenan? Na bakwai. To bayan yanka abin da zai biyo baya sai aski. Aski sananne ne a shari'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya amince su a hadisi guda, maganar yanka da kuma mai aski. Namiji ko mace duka talkwabo ake yi. Nan ne wurare, nan ne daga cikin wuraren da aka san da yin askin talkwabo a musulunci. Jarirai sai mahajjata aikin hajji ko umra. Kaji uku? To nan aka san ana aski. Talkwabo. Sai kuma in uzuri ya samu rashin lafiya, mutum bai da lafiya, za a yi mai magani sai an yi aski. To nan ana iya mutum talkwabo. Kaga yanzu matsala ce rashin lafiya. Amma dai in ba wannan ba, to a musulunci talkwabo ba askin musulunci ba. Aski ne na Ahlul kitabi. Su ka ƙwarya mulmula, su ka talkwabo. Ba a yi, sai dai mutum ya yi tsaye-tsaye ya rage gashin kai ne, ta yadda da an nemi ka za a ga alamun gashi. Ba a rinka ganin hasken rana cikin kanka. Ba dai a ganin hasken gulob ɗin ɗakin ka cikin kanka ba. Ba askin musulunci ba. Jarirai masu aiki da umra ko haji, in mutum umra ɗaya ya ta yi lokacin da bai aikin haji, umra ɗaya ya ta yi, to yana ƙara umra ta uku ya fi ka yi saisaye. Skin cut za ka yi, ka yi low cut. Amma in ka haɗa lokaci guda umra da haji, to in ka ƙara umra nan saisaye za ka yi. Sai ka rage, in ka ƙara haji sai ka yi. Mun gane ko? Yawwa. Kar ki ce da yake ai mace ta a barta gashi mina na mina na sai an aske. In kuka ko Musa kika yi sai na aske shi. Manzon Allah ya ce, ban bin abin da kike so, in bin abin da Annabi ke so. In na bi ki abin da kike so muka saba annabi, ni da ke muna ruwa. A ba ya. Sai ake namiji iya kai kamar namiji, namijin kamar maza yake yi. Yau da gobe sai kaga an bi, shine tarbiyya. Abu ba daidai ba ne ka Koyar, ka karantar, ka yi lallashi, abu ya ƙi, amma dai mun ji ma Allah kaza, duk hanya an bi an kare ne kawai za a bi. Ita su ma za ta sami ki ba ake an dai haske mai yarinya, to an yi mata ƙwaryar ruwan zuwa shi ke gashin zai da kuma zai zama lafiya, inda duk ba haske shi ba cuta ce a manzon Allah. Allah ya sani. To in aka yi wannan askin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi wa jikoki ne Al-Hassan da Husaini, gashin kan da aka aske shi yake sa a auna aske sai ya ba da zinari da ta kai nauyin gashin kan, shi yake ba wanzami da ya aski. To haka ake so, yustahabu a yau in akwai dama. In babu dama to sai a ba da kuɗi. Ai kaga zinarin da azurfa kuɗaɗe ne a can da wuri. Yanzu mun ko dalolin da akwai da sauransu da sauransu, su ma kuɗi ne matsayin zinarin da azurfa su. To mutum na da babu laifi, in kana da hali a auna gashin suke da aza zinarin da ya yi nauyin gashi sai ka ba wanzami. In babu to sai a bashi abin kuɗi ko a bashi kuɗi yayi ba wani. Mun gane ba? Kuma kaga kuɗi a ce wai wanzamai su sun sa jariri ko jaririya wai aski ɗari kaza ko dubu kaza, a wannan wani abu ne. Annabi ba wanzami ya ce mai zinarin da ta kai don gashin kanka ba, shi ya kawo sa aka auna ya bayar. To haka ake, in ma wani abu za ka yi kai wanzami, to an san yadda ake ƙwaryan molo, an san yadda ake mana tijawan kakanni da ba su san ba a ƙwaryan molo ɗin nan ba, an san yadda ake musu aski. To ma wani abu ne wani irin shi ake amsa. In ma wani abu ne bai ma kamata ya gami ba, ya kai wannan mutum wanga jariri ne, gashi ne ɗan ba su da yawa kuma zattaushi, ba irin na kakanmu ba ne ko na baba. Ya yi ƙarfi ƙi da aska da shi gas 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 kai ji. Kaga wani abu ne ba kuɗin na jarirai bai askin jarirai bai kamata ya kai na kakannin su. Eh, amma dai daɗa jin aka yi dai ai wannan an hawa cikin gaunin murna ne da aka ko 10,000 aka ce ba su da yake kawai zan musu ce mun da ce musu kowa ko. Allah ya tsare. Ma'ana dai shari'a bata ce ga kaza ba. Ana aure wancan abu in kana da ka ba wanzami zinari. Kaga wanzami ba kashe maka zama mun ce ma a baka zinari ba naira. To in babu shikenan a ba da abin da ya sauka. In kuna da wani farashi da kun ka azama askin jarirai, to in mutum bai da sai ku rage mai ku amshi abin da a halin shi. In ma bashi ake bi abin shi ba in kuma yana da makance dubu kaza sai ya linka ma dubun har irin su so uku, duk ba laifi ba ne. Wannan shi ne abin. Ga farashin mu ina da shi gashi ban da a rage ni kai abin da daidai in bai yayi abin da ka faɗi wa zami, don haka 1,000 kace to ga dubu 5,000 ya to ga 15,000, 10,000 ya to ga 30,000, kaga dai na linka ina da kenan ban da ₦1,000 in ce a sha 300 ne ba gare jikka garan da ₦100, sai ka yi haƙuri sai ka amsa. In ka ce a to ka bi ni ba shi mota ya ƙare ko ya yi ciniki sha ko ya kaya sun yi so sai in baka. Allah ya taimaka. To wannan ke a ƙarƙashin wannan abin da ke biyowa baya shine abin nan kaciya. Kaciya kwidu. Akwai hadisan kwidu cewa ana yi ranar sati da aka yi aski. Illa dai hadisi yana da rauni. Akwai hadisi amma yana da mi? Rauni. Wannan magana kaciya shi na nawa? Na takwas. Yin kaciya ranar sati din da aka yanka ma jariri dabba. Akwai hadisin yin kaciya ranar sati amma dai yana da rauni. Mun gane ko? Yana da rauni. Kaga kenan in an yi kaciya a sannan ba komi. In an yi jinkiri ba komi. Mun gane ko? Su inda aka fito magabata da har yanzu akwai sauran ƙabilu ba mu wasu Fulani ba, mafi yawa su suna yin kaciya ne ranar sati. Ko Yarbawa da suke tare da mu mafi yawa ranar satin nan da ake yanke ma yaro dabba suna, ran nan ake yi ma jarirai ne kuyi. In mutum ya yi wannan kaka tsangwame shi. Akwai hadisi, illa malaman hadisi sun ce yana da rauni. Shi ko Imam Ahmad dan Hanbal ya ce ai kai aiki da hadisi mai rauni ya yi kabi al'ada da mutane ke. Mun gane abin? In ka ƙi ba laifi, ba kai laifi ba.
Abinda aka ce kada dai a barin yaro ya balaga ba a mai kaciya. Ka a barin yaro ya balaga ba a mai kaciya. Shi ne abin. Daga nan har shekara 7 har 10 har 10, kar dai ya kai 15, su ne shekarun balaga. Kai ya kai, in ya kai kuma ka wuce su. Don haka daga ranar sati zuwa shekara 10 kamin 15 duka lokacin yi ma yaro kaciya. Ƙasa ga ranar sati ba a yi. Babu duniya al'ada da gefen shari'a ba ta samun haka. An gane ko? Da aka yi ranar satin ya yi sauƙi ko ga yaro. Malamai sun yi ta magana cewa ya fi sauƙi saboda wannan zafin yaro bai masa shi ko da tashi da sanin nan shi da ya ga kai ne da kaciya. Don haka in yaron da ya kai yana jariri shi ma jin ya kai kawai dai an gantsai shi kai dai bai da hankali, akwai abin da ya wuce hauka to cikin ta jariri yake. To ya yi sauƙi gaba ɗaya sai a ƙare a kashe shi ke da yaro ko da yake girma a tashi da abin shi wanda ya gagara to kame a kai 15. Mu wanzamai inda aka fito can dori iyaye da kakanni ana yin gwidu ne wa yaro ya kai shekara 7, ya kai shekara 7. Haka ake saɓanin yanzu da yaro ya kai shekara 1, 2, 3 zuwa 4 sai a gage su. Can mu iyaye kakanni mu haka muka samu duka sai mun kai shekara 7 ake mana kaciya. To in ka bari can ba illa bane, in ka wuce nan duk ba illa bane. Illa su da kansu wanzamman suna faɗa. Wannan harka ce ta gefen lafiya wanda kila sun fahimci wani abu a yau da gobe. Cewa in aka bari ma yaro ya kai shekara 7 an ka mai kaciya ko sama da haka nan, to ya fi samun ƙwarin mazakuta, zai fi samun ƙarfin al'aurashi. Wasu su suna faɗa haka cewa shi ne kaza kaza. Mun gane abin? Duka dai babu dai wani abu daga dai ranar sati har ya zuwa shekara 10 ana ma yaro kaciya. Ba matsala. Ba a so a kai shekaru 15, su ne shekarun balaga. In an kai yana kai yau shekara 15 to ka auce a gagare shi. Allah ya dace da mu. Wannan kaciyar ita ma sunna ce mustahabbiya. A yi ma yaro kamin ya balaga. Da yaro ya kai shekara 15 ya zan dole a yi. In ma ba ba shi da kai ne zai ɗau mataki a yi shi. In ma mahaifa ne ba su yi shi. Allah ya dace da mu. To cikin wannan ɓangaren mu ko a namu al'ada abinda su wanzamman suka lurar da mutane na gefen lafiya a wannan rana za ka ji suna maganar in mace ce a bincika in ba ta da kuriya a cire mata kuriya. Shari'a maza Allah bai magana kuriya kuma ba cewa kai ba laifi ba ne, a harka ce ciwo ne kuma masu harkar kuyi da su wanzamai suke dilin da abin, ko kuma in ka je asibiti. To a wannan rana suna dibi inda ya mace ce ana dibi in tana da kuriya a cire mata, kada ta girma da kuriya har ta balaga har ai aure zama tana kawo mata matsala ta hana mijinta ya rinka kusanta. To sannan na biyu shine laɓe. Ana lura namiji da mace. Wanzamai sun sani akwai abin da ke hito ma yaro kasan harshe yakan zamo sanadiyya yana haifar da yamin baki. Mutum ya girma sai ya rinka yamin baki, yana da laɓe kenan. To in sun diba in mutum na da shi sun sani za a cire shi. Shi ke mutum zai zama lafiya. Ba kowa ne ke zama yana da laɓe ba, kuma ba kowace mace ke zama da kuriya ba. Wannan ba maza Allah ya faɗa ba. Harkoki ne na lafiya wanda yau da gobe ta nuna eh waɗannan cututtuka ana samun su kuma illolin an gano eh akwai su, sannan cire su an gano eh yana sa zauna lafiya. Na uku hakin waya ko shi ma duka ana yi. Duka manzo Allah bai magana kan wannan, amma me an gano da suna cutarwa. Sannan wanzamai namu na gargajiya da kuma asibiti duk ana cire su. Wa'annan ana lura da su ranar sati ne. Duk zahin da yaro ke ji ko yarinya, uwa da uba su jure su haɗe ai ma yara wannan kukan da na ɗan mintota a waje shi ke nan ko da yaro ke tashi bai san abin da ake ba, shi garau ya tashi, to ya fi sauƙi. In an yi jinkiri har an wuce ranar satin ba a yi. Allah maɗaukin sarki ya dace. Wannan kaciyar har da mata ana yi, har da mata ana yi makaciya. In mutum yana so zai sa wanzami ya mamaye shi kaciya.
Sunna mustahabbi, mustahabbi ne a yi wannan kamin yaro ya balaga. In ya balaga ya zama dole. Mace ma mustahabbi. Ba magana in ta balaga a ce ya zama dole, ita ba kai wajen ta. Shi namiji abin da ya zama wajibi abubuwa ne biyu. Na farko, zai fi gamsar da iyalin shi. Sannan na biyu, datti, ƙwayoyin cuta, kada ya rinka sa mata shi ƙwayoyin cuta. Saboda wannan fatan da ake yankewa, in ba a yanke ta ba, za ta rinka ajiye datti da ƙwayoyin cuta ciki. To suna iya cuta ma shi da kai, kuma suna iya cuta ma iyalin shi. Wannan na daga cikin hikimar da ta sa shari'a ta ce a yi wannan. Yasa Annabi Ibrahim ma kaga da girma ne. Ya ba shekara 40 baya Allah ya sa ya maka ne kaciya. Ya maka ne kuyu da duwatsu. Ka gani? Shi ne. A musulunci ba zama ba. Sai dai shi yasa ko sai dai ka samu maguza da na musulmi a ba a yi. Ko maguzawa ma za ka shi yasa ke ga kiristoci ko wanda ba musulmi ba suna bi ana kuyi. In kai suka ga maguza ne, ana can daji su da dabbobi su ke wannan dabbanci ne. Ko mutum ba musulmi ba ne aka kawai sani ya kamata ba a zama ba kaci. Ba za ka ji daɗi ba kai da mata. To ana yin wannan mata, ana yin su. Don mutum yana so su wanzamai sun san abin da ake cirewa, inda ake yin kaciyar mata da gwargwadon abin da ake cirewa. Kuma wanzamai da suka kwana biyu, kada ka ba wanzamai matasa yi ma mace kaciya, wanda bai kware ba kaga zai illanta mace. Samu wanzami wanda lallai ya shekara 40. Kaga akwai dattako da hangen da menene aikin ma ya goge. Ya goge, ba kamar ɗan wanzami ba. Kaciya ɗaya da sauransu ta maza, wannan sai an samu gwani. Sun sani da an ɗiba mace sai ga a wannan ai da an ƙyale ta bai kamata ya mata. Shi kenan sai ka amshi shawarar su da gefe su. Kamar asibiti ne a ce ma ya kamata ka yi kaza, kamata a yi wa wani kaza, ya kamata ka yi wa wancan kaza, ya kamata ka yi kaza, ya kamata ka bar kaza, wancan ta bar kaza. Abinda suka karanta ne yau da gobe kuma za a ga abin ya kuma a'a, ka bari, a ni ina son a yi mata. Ok, kana so a yi, to shi kenan za a yi. Sun san me ake ce. Yana yi. Wannan sananne ne, yana cikin littattafan na mazhaban mutum Maliki. Kawo magana kaciyar mata. Fuqaha sun faɗa wannan karamci ne, karramawa ne ga mace. Kalmar cewa takrima ne gare su, malamai suka ce ana nufin mustahabbi ne, ana son a yi musu. Kuma yau da gobe ta nuna yana daidaita shawar mace yi mata kaciya, ɗiya mace yi mata kaciya yana daidaita mata ne shawa. Ba za ta tashi ta zama cikin harije ba, ba za ta zama abin nan a cikin jarababbin mata ba. Wannan dukkanin su matsala in ba su haɗu da irinsu. Mace ba ta zama cikin jarababbun mata wanda ko da yaushe namiji take buƙata. Kaga illa ne, irin ta bata san addini ba, an samu matsala. Ko ta sa dai ta haɗu da mara tsoron Allah, zai a rinka fasikanci da ita. Kaga haka sai. Harija, abinda ake nufi ne ta saba mata mutanen mu ke ta faɗi. Wasu su ma san abin da ake nufi. Sai a ce wadda ko da yaushe jima'i take so, a in wata nawa kai yi baka kusanci ta, ba ta da matsala. Harija ta ce da an ka fara jima'i ne ta koto ba an yi so wurin. An yi so wurin kana iya awa 3 tare da ita baka gamsar da ita. Ita ce harija. Jarababba yanzu za ka ƙara kwanciyar aure da ita, ka je ka dawo awa guda, yanzu buƙata a gare ta kwanta da ita. Awa guda kai ta ɗaya ka manta da mutumin kan kasan zuwa cikin aure. To shi a bambancin harija da jarababba. Kuma jarababba ba dole ba ne ta iya hankure ma kana kusanta ta minti 30. Tana iya minti 15 ta yi inzali, ta kawo ruwa, buƙatar ta biya. Amma kuma bai wuce an jima minti 15 ta ji kuma tana son yanzu ma a biya mata buƙata. Ka samu matsala. Sai in kai ma jarabu ɗin ne. Yawwa, to shi zai sa a tafi tare. Ko kuma in ka karanci littattafai da ake mu'amalantar mata, hanyoyin da ake bi a gamsar da mata da sauransu da sauransu, da abubuwan da ake son namiji yana da mace irin wannan jarababba ko harija, ga abubuwan da ya kamata ya rinka ci ko ya rinka sha ko makamantan saboda su taimaka mai. To kaga ɗiyan mutum ta zama haka matsala ne. Eh, matsala ne.
Za ta yi ta fitowa gidajen aure. Sannan ba ta san addini ba, ko ta sa dai tana haɗuwa mazaje, mijinta zan fama ne, kowa sake ma matan shi yake, ana ganin su ana kwaro, kowa na shiga gida ne, kowa na zuwa ya ba wancan kaza, kuma kowa na zuwa ta bashi kaza. To ko da za a rinka zina da matar ka ba sani ba ka sani. To wannan kaciyar ta mata, malamai na ɗabi'a da na lafiya da na gefen addinin musulunci yau da gobe tana yana daidaita shawar da ya mace. Ba za ta zama harija ba, ba za ta zama jarababba ba, ba za ta zama dahila ba. Mun gane ba? Ba ta zama wa dahila, mace ta zauna ba. Turar da aka kawo ta kuyi ta ce tuwo har da ka mutu, ba ta da matsala, wannan dahila ce. Ko kana neman ka kwanta da ita ma jidali. Ita ce dahila, ba abin da sha mata kai. Ba dai akwai tuwo ba, shi ke nan ba. In dai akwai abinci, buƙata ta. To wannan kaciyar yana daidaita mace, yana ɗan ɗago ta, sai ta zama kuma mutawassita. Tana iya ba za ta yanka ko turar da kan neme ta kuma ba matsala. To yana ciki. Abinda malamai na kiwon lafiyar zamani a zamanance suke cewa wai ga mata kaciya yana haifar da yoyon fitsari, ba gaskiya ba ne. Ƙarya ce. Haka kun ka iske dai an rubuta muku a littattafai ku daga wajen Turawan yamma kuma kafiransu. Kun ga sun tsatsara abubuwansu sai kun ka hau, shi ne ilimi. Shi yasa ake son kowane musulmi kamin ya shiga kowace harka ta duniya ya san wajibi ne a addini. In ka shiga harkar da kake cin tuwon ka ko ka santa a duniyance, ka santa a addini, ka goge, sai ka haɗa musulmi kake. Ba ka da abin da ka gani rubuce kana ta nazari, kai likita kake kwana kake bisa littattafan shi ta, da kaga kaza, ka riga ka san kai addini gudan da aka ce kaza nan kaza ne. Mai risala ya ce kaza, wani ya ce kaza, ya ce kaza. Haka magana mai risala ta yi maganar John wani, ta yi maganar Ken wani, wannan shi ne ta ce. To shi ne bai haifar da yoyon fitsari. Kuma bai dakushe ɗiya mace yadda suke cewa. Dakushe ɗiya mace yake, yana hana mace ta samu gamsarwa wajen biyan buƙata kaza kaza, duk ba haka. Duk ba haka ba ne. Mu namu malamai na addini, ko babu hadisi ko guda na kaciya, malaman mu na addini sun yi nasu. Mu namu mu'minai ne, suna da imani, suna da tsoron Allah, suna da tausayi, sun san ya kamata, kuma suna dealing da shari'a. Ko shawara za su bai, ba haka dai abin da ya musu daɗi suke ba, ratsa suke tsakankanin shari'a sai su ciro sai su ba. Kaga ba ko yanzu a unguwar ku ga wanga da stocking da necktie ya ce ma ai kaza ne, ga wanga da rawani gashi ne kwaritas da babbar riga ko alkibba ce kaza ne, kai mun sani. Kawai yanzu haka dai a harkar rayuwa, wanga da ya kwan biyu anya wanda zai yi wanga ɗan matashi da na gani cikin shirt da coat zai fi shi gogewa a rayuwa. To zan bi abin da ya faɗa. Sai yin shari'a ce, kaga wannan ba a magana da tsohon waye tsohuwa kaza, in shi addini ne a wanga da an da shekara 7 ya ce kaza kaza, manzo Allah ya ce kaza, hadisi kaza, ga Rasulullah yawa da Islam shi kan mashi magana shi ba ta kakan shi. Ka gane cewa ka mu da tun zamanin suwa ne a shakka ka ba a yi tun zamanin sana addini ba a yi, sai ga al'amuran al'ada na yau da gobe na rayuwa su ake yi. Akwai maganganu ne masu tsawo dangane da abin da ya shafi kaciya ta mata. Tun ya samu littattafan da muka yi magana shekaran jiya, ga tattauna da malamai suka yi da hadisan da aka da sauransu. Musamman akwai fiqh sunna lin nisa'i wanda aka haɗa fatawoyi na mata da manyan malaman Saudiya suka karɓa. Ba fiqh sunna lin nisa'i wanda ba fatawoyi ba ne, nau'i biyu ne. Akwai fiqh sunna lin nisa'i, amma fatawoyi ne da malaman Saudiya suka karɓa, manyan malamai kan matsalolin mata. Ka samu irin shi za ka ga maganganun da aka yi kan abin da ya shafi kaciya da kuma shi abin nan littafin Ibn Qayyim da ya rubuta wa shi Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, shi ma za ka gani. Za ka ji duk maganganun da aka yi, za ka ji duk hadisan da ake cewa kaza bai inganta ba kaza, duk za ka ji.
Eh, kaza ne, kaza ne, zaka ji ga kaza, ga kaza, ga kaza da sauransu. Za ka fitar da wani, zaka ji maganganun fuqaha su. A mazhabar mutum malikiya ba ka diba su ma za ka gani, za ka kowace mazhaba ka diba za ka ji magana. Wannan dai ya ta daga ko babu hadisi aka ce malaman addini sai ittifaki cewa ai ana yi mata kaciya su kawai kai ga matsala kaza ce no ka iya ne kawai mata kawai yanzu daga mata kaciya shikenan, ba ka da ra'ayi a mata shikenan. Ba mun gane abin sosai. Allah ya ta. Ba shakka hadisan da suke magana akan kaciya ta mata, in ka dibe su za ka iske da'ifai ne. Za ka iske menene? Da'ifai ne. To amma ya za ka yi da su? Da'ifun, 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 hanya daban-daban. To in malami kake ko ɗalibi na hadisi, ka sani ba ke da'ifun ma ɗaya, biyu, uku, waɗanda ɗin za su taka zama duk sako guda ne kuma hanyoyi daban ne. A to shi kenan sun kai inda za su aka zama wanga da asali ya zama mai kyau tare da aka zama sosai da aiki. Wanda ba malam ba ne, ba ɗalibi ba ne, bai sauraron karatu, shine da an tara ga hadisai sun kai 100 a cikin ayyukan da ifai ne. Kai ba a aiki da su ka samu da yake hadisai dozin guda ce kai duk da ifai ne. A inda ba aiki da da'ifi, yin hadisai sun zama duka wani da'ifun jiddan, da'ifun jiddan, da'ifun jiddan, kuma da'ifun, da'ifun, kuma duk hanyoyi nawa? Hanya guda. Eh, to wannan ba shi aiki da su. Wanga rauni ƙwarai, wanga rauni ƙwarai, ba wanda ka ɗan iya jan jiki ya rairo ya ja wani su tashi. Amma yin hadisi da'ifun amma ba jiddan ba, da'ifun ba jiddan ba, da'ifun ba jiddan ba, uku kuma matsala guda suka magana, kuma wanga hanya ta daban, wanga hanya ta daban, wanga daban, eh, da ifai ne, amma in kada su za su zama hadisi sai zama hasanun da ghairi ko hasanun fi shawahid. To shi ne. To ko da ba hadisi ɗaya, fuka ba dukkan mazhabobi huɗu sun haɗu cewa eh, ana mamaci kaciya, ya wadata. Mun gane shi? Wannan ba ne. Misa ba su ce ku ce to ga kuidun mata sun abin da ka kuidun maza sun sani. Bature dole da ya kudu don amfanin kanshi ne. Kuma gane ba yanzu shi yana bi, shi yana amfana, ya gano mutum ya zo na da lura ba kaciya illa ne. Don haka a yi. To tun da kun zarce su yi, mu muna yi, kuma ai akwai buƙata za mu haɗe mu mata sai su nakasa tun da ba a kai ko in duk malamai sun kare duniya sannan ne ake da ɗalibai, amma babu su. Duk sanda ka tara ɓangaren rafin shari'a, wani zai amsa, wani zai baka amsa duk abin da ake so zai yi. Duk abin da ake gani ka sani ka taɓa a kuma karanta da mu ka gani a littafi kaza, mun gani kaza, bincike kaza, mu ba taɓa ce mana kaza ba. To an ji ba a cewa shi ne ba, to mu ba yake an ce muku ba a yi, ba a yi, to mu an ce ana yi, ana yi, ana yi. Malaman ka sun ka gaya mana ko to mu na addini sun ka gaya mana. Kai cikin nauka akwai kafirai, akwai zindiƙai, akwai mulhidai, akwai munafikai, su ko wa'anda duka lafiyayyu ne. Mun gane kai sosai. To shine Allah ya tabbata. Yoyon fitsari shi yanayi ne kawai, ciwo ne Allah ke ba ke azaba mutane. To kaciya ka kawo shi bisa da namiji ka yoyon fitsari. Ya littafin ana maganar sasalboli ba wanda ke yoyon fitsari, annabi ce ya alwala ga yadda zai hantsa wando ne ya yi mata ruwa ne ya ƙyale ina baka alwala sai lokacin sallah ya. To da lokaci ya yi kai alwala ko ka shigo masallaci fitsari na diga, ba matsala. Yanzu ba na najasa ba, na rashin, ba na hadasi ba ne, yanzu na cuta ne, rashin lafiya. To mista shi namiji yake da fitsari, me ya haifar? Ka gani? Can da wuri sun yi ta ƙarya cewa yi wa mata aure da wuri, ‘yan mata da wuri yana haifar da yawan fitsari. Duk ƙarya ne. Mu manzon mu an ɗora mai aure da ɗiyar dattijo da shekara 6. Kana da ta maganin su. Haka manzon Allah ya yi. Aure da wuri bisa mace ta yi. Yi ma mace kaciya bisa ta yi. Jaraba ce Allah ke kira mata. Wata lafiyar tala, wata ma sai da ta shekara 30 duk ta zagonye kanta a titi, ta suɗe yadda suke cewa su da kansu. Haka suke su da kansu, mutum ta kansa ce mace ta suɗe. Sai ta aure wanda ba shi ya kamata ta aure ba, da yanzu tsarin su ta yi musu tsohuwa mamaci ba su auren ta. Kin balla maka ki lokaci. To ko irin su suna zuwa da sun haihu sai a ce yau fitsari ya same ta.
Ko su sace ko da aka aure shekara ta 35. Wata mata kai a sai da ta ga kai sata aka ta yi mata gida ba su ta shigo ba ta da miji, ta dan lalaba ta ba shi kuɗin sadaki shi a zuwa ya aure. Kuma bai hana ta yi wa fitsari saboda ta gane dai ba a zama da ba namiji ne a sace, a buge, a yi kaza, a yi ta mata barazana ta ji bari dai ta aure wani a daidai mace ba ta zama ita ɗaya da miji ko da ɗayanki ko da jikokin ki a gida ko da baban ko da zai. Allah ya sani. To mu lura da wannan abubuwa ne ba wajibi ba ne, ba ce dole ba ne, ko kaciya maza ba dole ba ne sai in sun kai 15 take wajibi. A bayan wannan sai abu na nawa kenan? Abu na tara shine sanya ma yara suna. Shi ko sanya ma yara suna mun yi magana, mun ji abin da mujaddadi ya faɗa. Ba sai mun faɗa wannan da yawa da lokaci ya tafi, muka zo wannan karatu mai zai insha Allah mun ci bayan to za mu tattauna wannan abubuwa, za mu je a littattafan da ake samun magana kaza, matsala kaza, ga hadisi ta ga inda yake, ga ruwaya wani, ga kaza da sauransu. Wannan shine na tara, samu yara suna. Kuma mun ji ana son a zaɓa ma yara suna mai sauƙi, mai daɗi, mai ma'ana. Ana son suna mai sauƙin faɗi, kai ya zama mai wahala. Ga suna amma saboda wahala ta sai a lalata shi. Suna ne asali mai kyau, duk wanda yake ya yi karatu yana ya faɗi ne tsaf, kamar mutanen gari ba su yi, sai a lalata. To shi ake dibi, suna mai daɗi, mai sauƙi, mai ma'ana. Mun gane ko? Shi an mataki na huɗu. Mataki na farko ne ga yaro. In namiji ne, Abdullahi, Abdulrahman, su ne sunaye mafi soyuwa a wurin Allah na maza daga manzon Allah. Abdullahi, Abdulrahman. To sannan sauran waɗanda za su biyo baya, Abdul kaza, Abdul kaza, a dai bautatar da ɗa da ubangijin shi. Sunayen da na Allah ɗari ba ɗaya, to ko wani ana zaɓe cikin su a samu yaro Abdul kaza. Amma dai Abdullahi da Abdulrahman su ne mafi soyuwa. Na biyu sai sunayen annabawa. Na uku sai sunayen sahabbai da sauran mutane na gari na kirki, tabi'ai, atba'u tabi'ina, a'imai, jagororin addini da duniya ta shaida lalle su malama ne, malamai ne da gaske kuma na Allah. Uku kenan ko? To sannan na huɗu shine wanda na kawo mana yanzu. Su ne mun faɗi su, ya suna na kawo su. Shi yasa na fara batun na huɗu. To in duk baka sa can ba, ba komai, jaiz, sai ka nemi suna mai sauƙin faɗi, mai daɗi, mai ma'ana. Ana samu manzon Allah ya samu wani ari. Kaga ari zai bai cikin mai to ana yi a gefen mata su ma haka ake so. A ɗiba suna ɗin mai daɗi, mai kaza kaza da sauransu. Su ma aka je gida aka samu mace Maryam ko Amatullah yayi, don ma'anar Maryam a Larabci baiwa Allah, kamar da ake cewa namiji Abdullahi, shi ne ma'anar Maryam. Asali ba Larabci ba ne. Larabci shi ne Amatullah. Al'ama baiwa. To an ce Amatullah, baiwa Allah. Dole ka ji ana ce ma ama ama Amatullah ce. Sai ta cewa baiwa baiwa ka ne. Kamar Abdullahi sai ta cewa Abdul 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 bai yi ba. Bawa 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 bai yi ba. A dai ce mai bawa wani. To ana yi ko ka sa na Maryam ko ka sa Amatullah, yana da ma'anar kamar yadda Abdullahi yake. Ma'ana baiwar Allah shi ake nufi. Wannan Amatullah Larabci ne, Maryam ba Larabci ba ne. Mun gane? To daga nan sai kuma sauran sunaye ɗin na su mata na annabawa da sahabbai. Na annabawa da sahabbai. Kaga mata masu kirki ai dan kirki ya kare. In ba ɗan kalilan ba cikin annabawa da Allah ya jarabe wasu don ya nuna mutane aya, ko mutum na da ƙwarai ana iya jarraba shi. Ya haɗu da kaza. Sunayen matan annabawa da ɗiyansu, matan sahabbai da ɗiyansu, to sunayen matan ka samu ka ɗiba ciki wanda ake so ka samu. Kana iya tabbata su duka sunan da ke ma daɗi, wani Larabci ne yana da ma'ana, kawai sai ka samu yayi. To wannan ba matsala, yana yi an kai haka nan, to.
To abin ya yi daidai. Ana yin wannan. Wannan su abubuwan da ake kulawa da su wajen sanya suna. Ko da suna yana da daɗi, to in yana da wahala, kar ka sa shi. Ko da yana da daɗi, bai da wuyan faɗi, amma bai da ma'ana mai kyau, kar ka sa. Shi ake so. Annabi ya faɗa suna yana tasiri ga wanda aka sa shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To sanya sunan nan, yadda muka san yanka ne, uban yaro ko yarinya kai musu yanka, to haka nan sa suna haƙƙin wanda aka haifa, haƙƙin uba ne. Kaga shi ma al'ada ta yi ta rikita ne, musamman haihuwa. Sai aka kakan mutum shi ka sa su, kakan jariri mana mahaifin ko uwa, ma'ana kakar jariri. To wanda an haifar ma shi aka haƙƙin sa suna, ba wani abu. Don haka mu rinka kula, iyaye, mu rinka lura ba wani abu ne matsayin ka nan na uba, matsayin ka nan na kaka, wannan da shari'a ta ce za a ɗaga gawa kuma da a ɗage. Uba shi ke sa ba laifi ya yi shawara da matashi saboda ta samu sakatawa da walawa a rayuwarta. Ana shawara da mata a abubuwa daban-daban, ba sai wajen sunan ne. Ko da baka ɗauka shawara ta, ka yi shawara, za ta je an muhimmantar da ita. Ce to yaya a ɗan gidan muka samu ya kamata a samu, ya kike gani a samu mai kaza ko kaza ko kaza ko kaza, sai a daidai ta faɗo inda nan na ba ka cewa dama ba ka iya siyasa na, sai ka ce masha Allah, to na zaɓi kaza da kika faɗa, sai ta ji yes, sai ita ma wata tsaya ce. Haka ake ce yauwa dama shi ya gare na ake ba shawara ta kai haka ake yi. Sai in duk ta tsallake su ba kaza, ce to ya kika ganin kaza da kaza da kaza, ce oh lalle shi kenan, sai a sa. Ba cewa aka yi dole in ta faɗa sai ka sa suna, ko ba a ce dole ba, yana yawa ta faɗi sunan da ya yi naka daɗi da sauƙin faɗi da ma'ana. To shi ma nan ko kana da kana cewa daure na so a sa kaza, amma yanzu na bi shawarar ki musa yayi. Wannan malamai sun ce ana yin shawarar mace, amma dai haƙƙi na mai gida ne. In ya shawara ya kyauta, kuma haka ake so zama zai yi daɗi. In ya ajiye nashi ya amshi na mace ya kyauta. In bai yi shawara ba, bai ta bashi, bai amsa, bai sada shi, bai da. Haka ma iyaye, sarakunai ne, iyayen mata shi da iyaye ne, babu dole wani bai shiga ya ce ma ɗanka wani ne ka son asa, ba ka kyauta ba, ba kai ma ka kyauta ba, ba haƙƙin ka. Suruki ba ka wace to a sa mai kaza, ba haƙƙin. Sarakuwa ba ki ce a sa mata kaza, duk ba haƙƙin na shi. Ba laifi kuma in ya karɓa, ba komai kuma ba laifin da kanka ce kace to ba namiji aka samu, ya kake gani, akwai sunan da ke masa, ba laifi ko ka gani aka ce yana da haƙƙi ko to sai na ba mahaifi ba ko haƙƙi na ne, sai na sarayar na ce to ba an samu kaza, akwai sunan da kake shawara da ka sa ce ba ko ba ne je a sa. Ce to lallai kan gani ba gani cikin kowa da kowa da kowa ne yana wani lisai sai ya faɗo ga abin da ka so, ya ce to ya yi ba bari mu ɗauki wani na kaza da kaza, sai ya ji daɗi. Shi ma kaka ce dama shi kai ne sa, sai ya ji daɗi ka mutunta shi. Ana wannan ba cewa kai ko ba a shawara ba, wani haƙƙi na mutum ne, in yayi shawara ya yi, in bai yi shawara ba bai yi, in bai yi shawara ba an ka bashi ya amsa ya yi, bai yi shawara ba kuma an ka bashi ya ce a'a ba kaza za a sa, kanka da mun kai haƙuri ba, haƙƙin shi ne dan bai sa ba. Ba in ya aje shi ne aka ce wato ya kyauta. To wannan shi ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan sunayen su kuma mun ji waɗanda ba a sawa. Malam ya abin da malam ya gaya mana a Ihya Sunna. Mun ji wanda shi ba sai mun kawo. Su ne abubuwa da ke da muka samu? Ta su ne abubuwan da nace muna za mu tattauna a kansu. Insha Allah in muka cimma wannan magana hakika a Izziya da Risala, insha Allah za mu sauran abin da ba mu kawo ko abin da mun ka rage ko abin da ba a faɗaɗa ba ko madogarar ko wace magana da aka yi, hadisin da ya matsayin shi, shi kuma za mu ji wannan insha Allah. Waɗannan abubuwa su ne sanannu ta ɓangaren addini da kuma ɓangaren lafiya da ɓangaren abin da aka sani yau da gobe an ka al'adanta wanda yana sa a wanye lafiya. Mun gane abin sosai? Yawwa. To bayan wannan, to in ba a taru ba, kenan an kai mu yaro addu'a, to yaya albarkar da za a sa, addu'ar da za a yi in ba musulmi aka zanan ba wani abu ba ne. Sai a yi yaya?
Shi kenan. Ba wani abu ya kayan gaya muku an haifar min ko ƴan uwana da abokan arziki, ba sai kun taru. Haihuwar kai ko an faɗa ma, shari'a ta gaya mana, wanda duk ya ji an haifar ma wani, akwai addu'ar da za ka yi mishi. Shi wanda aka yadda ake ma ango wanda ya yi aure, to shi wanda aka haifa ma akwai wanda ake ko da Hisnul Muslim ya kawo su. Shi ke wannan addu'a shi ne sananne, shi abin da manzon Allah ba a taru ba a yi laqad ja'akum a yau da ila fi Quraish alam tara kaifa da sauransu su ara ita da duk ba shi ba ne. Duk ba su ba ne salatu Ibrahim, duk ba shi ba ne, bale ma magana salatul fatihi ba shi ba ne. Wannan shine abin kawai. Don haka mace ta haihu ba wani abu, ‘yan uwana za su ji an samu kara, abokan arziki za su ji. Wance ta haihu an samu ɗa namiji, sai in shiru. Wance ta haihu an samu ɗaya mace, sai in shiru. Amma su gida da uwar yaro da yadda ne sun san suna, kakannin yaro sun san suna shi na gefen ni da gefen uwa ta sun san suna yaro ko yarinya. Amma makwabta da sauran dangi da abokan arziki kawai sun ji an samu namiji, sun ji an samu mace. Shi kenan. Yaushe za a bayar da suna? Ranar sati. In zan yanka ma yaro dabba, in ba zan yanka mai dabba ba, ran da an kai ran nan ina bayyana suna. Amma shi sa suna da mutum ran da an ka haihu, daga nan mutu ko cikin yawo suna an bayar har tsawon sati. In ma ya kai ku ta zaɓe har tsawon sati, da dai an kai ranar sati an kare, ba a wuce nan. Ran nan ana bayyana sunan yaro. To da an yi wannan an kare. Masallaci za ka faɗa, unguwa za a ji masallacin, wurin aikin ka faɗa, wurin kasuwanci ka faɗi, wurin noma, wurin kiwo, wurin siyasa, abokanka, majalisa ka faɗi. Wanda bai nan ka tura mai text ko ka kira shi ta waya, ce na samu karuwa. Shi ke nan kare. Wani ka tafi diya nawa kenan? Ce diya kaza. Shi ke nan. Shi ake yi. Ranar sati na zuwa, abin da ka ji an faɗi shi na kai wani, wasu cikin ‘yan uwanka ko wasu cikin abokanka ko wasu cikin yaranka ko ɗiyanka ko kai ne ko wasu cikin dangin matarka. Shi ke nan ga wani an zo an kawo raguna a yi kaza sai a yanke. Shi ne ake, kowa bai tare. Ba wani sayan kwandon goro, ba wani sayo da biyu a rarraba musu wani, duk babu wannan, duk al'ada ce ta mu, ba addini ba ne. Mun gane abin? To haka abubuwan su. Idan mutum ya sanar da wannan ga mutane, shi ke nan an kare. Eh, an kawo ma nama ya isa ne, ba kama nama ba, babu wani nama bai isa ba, ka kama haka. Ya dai faɗa ma ya samu karuwa, an kare. Ba na ba ne za a riƙe wani ya kawo ma nama. Wannan shi ne. Cewa sai an kai raguna gidan suruki na haihuwar farko al'ada ce ta mu Hausa Fulani. Ba addini ya ce a haka. In ba wai in ba a haka nan bayan kawai ba. An haihu, haihuwar fari sai an ja dabbobi an ce gidan suruki, gidan iyayen mace, sai a yanke. Al'adar mu ce mu Hausa Fulani. A addini ba haka na gaji. Tun daga iziyar zuwa saman da aka yi magana hakika dabbar da ake yanka ko yankan, ba a ce a je garkan wani ba, garkan iyaye ba, a ce garkan miji ba, ba a ce garkan baba ne ba, a ce garkan gida ba, a ce garkan suruki ne ba. A duk inda za ka yanka lokaci ne ka tabbata rana ta fito ta daga. Shi ne yadda ka sallaya sai masallaci idi ake yanka ba, ko shi lima in bai yanke masallaci ne bai yanke gida da yayi. Kai ma in ka te da damun kai masallacin idi, liman ya yanke kai yanke, liman bai yanke ba kai yanke, ya kare sallah kai yanke yayi, in ka dawo gida kai yanke yayi, in an gargada an tura garkan wane yayi, haka nan dabba suna take. Ko ka yanke garkan gidanka, ko ka yanke garkan babanka, ko ka yanke garkan wani kakanka da nan, ko garkan wani wan babanka, ko kanin uba, ko garkan shi surukinka, ko wan surukinka, ko kanin surukinka. Wannan ya danganta daga al'ada. Mun gane abin sosai. Don haka wanda ya je bai haram, wanda bai je ya yi ba bai yi laifi ba, ka a kama rigima. Iyaka mutum ya san shi a al'ada suka za in bai je da ragon nan magarkar suruki ne aka yanke, to matsala ta samu. Shi kenan sai ka tafi a yanke don ka yi mai ka wanye ma abin da bai taso. Tunda ya je can yanke ba haram ba ne. Shi kenan. To ni kuma ban taɓa kusan uzurin da yasa ban je an kai yanka ba.
A ƙyale ni kawai da min surutu ban kai rago garkar gidan suruki na an kai an kai yanka ba. Yadda ni ma in na kai kyautata muku ne ba matsala, to in ban kai ba to sai a ƙyale ni, a ɗauka cewa wani abu ne ya taso gare ni. Kila abin ya zama min wahala ko ina da wani uzuri da ba ko ban ce ba kuma na wakilta fa ni'ima, wani ya je ya yanke ya fi. In ma shi mai gyaran barunje ya iya yanka da shari'a ta ce a yanka, ba jahili ba ne, shi ke na wakilta, shi zai yanka, shi zai gyara, ni uzuri ga rana. Ya je da ita can da kasurki na ya yanke, ya gyare, ya komi, ya ba su duk abin da ake ba su na kayan cikin da gawan da miya na ta tafiya ce can ya gasu. In kuma ɗan ya raba duk ya daddace duk da aka so tattara ya ba su abin da zai ba su. Saura na suwa da shi ko aka maya. Mun gane abin sosai? Allah ya dace da wannan su ne abubuwan duk wanda aka ta faru an ka haihu ka ji abin da ake kawai. Sanar da ɗan uwanka da kaza na dole ka cikin gida su za su san sunan yaro. Kai uwar shi kannan shi a yannan shi. Shi kenan saura sai dai ka gaya musu. Amma da za ka gaya wani na samu karuwa ce to me an ka samu namiji ya sunan shi ba komai sai ka ce wani yanzu kaga tambaya ba komai. Me aka samu namiji ya masha Allah shi kenan. Kaga wanda ma ya san abin da yake a shari'a ya sani ba mutuwa ba me aka samu da an ce namiji bai cewa me ya sunan shi don ya san ba kai ga sati. Da kaji uban yaro ya ce na samu karuwa menene namiji ne suna ne kaza shikenan yana ga ba zai mai yanka ba. Mun gane abin sosai. Ba a zuwa masallaci a yi taron suna. Bid'a kuma takakka. Yawa, taron suna garkar gida bid'a. Amma taron suna masallaci bid'a takakka aka kawo ma Allah. Taron sunan ga da ake yi ba addini ba ne. To sai ka ce ta ba ne to har ɗakin Allah gidan Allah ma sai mun ce mun bid'a. To kaga an kawo Allah takakka. Duk zai gare. A Allah duk yana da zai. Ba wanda ka gagara ce. Wannan shine abin cewa mu sunan sunna za mu yi irin da ya zala ta masallaci ba a yi, kuka ta masallaci ba a yi. A babu wani abin da ake. Illa ne. Wancan hadisi ne mutane suka fahimce shi karkace, wasu sun san yadda yake saboda su ba abin su kariya bid'a su sai su jawo. Manzo Allah da Mariya bai wace ta haihu cikin dare ta haihu mata Ibrahim. Da an ka zo an kai sallar subahi an ka kare ya je ni bisa ba ya ce jiya an haifar min da jiya da daddare na samu sunan mahaifina Ibrahim. Haka ɗaya ce. Babu. Amma da Allah kan mallan yana yawa da yake mu ɗalibai muke. Yana yawa manzo Allah ya taron suna ya karanta kulhu a kafa kaza da salati annabi da fati kafa kaza. Ba kawo mana hadisi. A kawo mana yana kuma ya raba dabino don wani ka san lahiya ba ko dabino. To a kawo mana dabino. Wannan shine abin. To shi ma a yau ba laifi matattara ga masallaci da muke sallah subahin kowa na nan gida. Isha'i don an dawo da masu noma da masu kiwo da masu cin kasuwa shikenan. Ana karewa sai a sanar da PRO ya sanar ya ce to wani ya ce mai bari shikenan wannan sallar sai ya tashi ce to wani ya ce a sanar da al'umma ya samu karuwa. Kuma ya samu suna abin ya samu yaro ne suna kaza. Shikenan. Saboda mai jama'a kawai da an kawo jaririn su da ya girma sun su. Ba da a ce ana roƙon ana yana roƙon a taya shi da addu'a. Ba wani. Amma ba wani taron suna za a rarraba ba to ana jikin malam bismillah a kama kaza a kama kaza shi ma wanga ya wanga ya a tuwo a sake a yi kaza wannan al'ada ce. In kan mai sai addini ne ya zama bid'a. In ka ce ba addini ba ne kun yadda ba addini ba ne wanda ya yi oho wanda bai yi ba oho to yanzu al'ada ce. To ko ba za ka kushe wanda bai yi ba. Ba za ka kama surutu akan wanda bai yi ba. Wannan shi ne abin. Mun gane abin sosai? Babu wani abu na a taro ai kaza babu. Allah madaukin sarki ya shirye da mu ko madaukin sarki ya tsare mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Alaikum assalam.